الحمد لله رب القوة والجبروت، الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التقدير والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan babban filin taro na CCOG, a kuma cikin wannan babban birni na Niamey. Bahaushe ya ce Yamai, a wannan babban ƙasa mai albarka ta Jamhuriyar Nijar. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Rukunin wa'azuzzuka waɗanda ƙungiyar Kitabu Sunna ta nan Jamhuriyar Nijar ta shirya. Kuma wa'azi ya yi kama da wa'azi na ƙasa da ƙasa. Domin shugaban ƙungiyar Kitabu Sunna ne yana zaune a wannan wuri, Sheikh Shu'aibu. To abin da ban mamaki kuma sai na ga shugaban majalisar malamai. Da na ƙara leƙawa sai na ga babban daraktan agaji na ƙasa. Da na ƙara leƙawa sai na ga Sunna TV ta mamaye wurin har yanzu. Da na ƙara leƙawa sai na ga, sai na ga, sai na ga, sai na ga. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Wa'azin mu na yau yana da take. Taken wa'azin mu na yau shine ga aljanna ina mai shiga. Ga aljanna ina mai shiga. Ya Allah gani. Allah ma kai ba. Kufa. Kufa. Duk wanda ya ce shiga ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aljanna dab da dab a CCOG. Abin da ya saura ka shiga ko ka Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Allah rama wanda ta malaman Ahlus sunna kuma kuna raba aljanna? A ba rabawa zan yi ba, amma zan nuna maka inda Allah ya ajiye ka sai ka shige kai kuma. Allah ka gafarta mana. Allah ma karatu ya koma cikin suratul Al-Imran. Kamin Ubangiji ya gaya mana masu shiga aljanna ya aljanna, sai ya fara mana da wata shimfiɗa wacce za ta nuna maka psychology na ɗan adam. Ɗan adam ya tunanin su yake, ya tunanin mutum yake. Mutum kuma da na Nijar, da na Najeriya, da na Ghana, da na Benin, da na Togo, da na Burkina, da na Kamaru, da na Cote d'Ivoire, da na Gabon, da na duk inda mutum yake a duniya, saboda wanda ya halicci mutum ne shi yake bayanin halin mutum. Ayar wallahi sai ya kamar a duniya mai aka saukar da ita. Allah ma a suratul Al-Imran sai Allah ya ce zuyina lin-nasi hubbu shahawati.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة
Aha.
والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Sai Allah ya ce mu je gaba, mu je gaba.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد.
Ya Allah gaya mana. Sannan su waɗanda ya aljanna.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Bayan haka
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
na ku ce Allahu Akbar. Da Allah ku saurari maganar Allah ya ku bayan Allah. Allah ya ce zuyina lin-nasi hubbu shahawat. Mutane an ƙawata musu son abubuwan sha'awa. Shi ya da baka Allah yi shi. Yana son abubuwan sha'awa. Haka Allah ya ɗan adam ita Allah. Shi Allah da ya halicci ɗan adam ɗin, shi ne kuma ya ƙawata wa ɗan adam ɗin san abubuwa na sha'awa. Kamar ne sai Allah ya fara da ƙololuwa ya ce min da nisa mata. Allah ya ƙawata wa ran ɗan adam san mace in ji Allah. Jahili yana son mace, malami yana son mace, talaka yana son mace, mai kuɗi yana son mace, mai martaba sarki yana son mace, bafade yana son mace, shugaban ƙasa yana son mace, gwamna yana son mace, sukurbe, mai anguwa. Allah ne tsara wannan inji Allah. Me yasa aka fara da mace ba fara da kuɗi ba? Ga ɗan da son kuɗi tsiya. Duk yadda ɗan yake son kuɗi zai je ya ci baƙar wahala ya samu kuɗi. In ya samu kuɗi ba zai kai ba. Ashe ya fi son mutum fiye da kuɗi. Don kula bai kai mata ba. Allah ma ya samu wa kake ba. Me yasa ba fara da 'ya'ya ba?
Yana son ƴaƴa, sai aka fara da mace. Ni na san ba ka taɓa gani ba, wataƙila ka taɓa jin labarin wanda ya kori ɗansa saboda mace. Yaron ya ƙi shirya da amarya, ya ce to billahi ne saurara ka ji, idan za ka ganta nan, amma ka ce a waje na ko ku zauna lafiya ko gaban gidan da kake wallahi ta yana faruwa ko ba faruwa? Yana faruwa. Mata masu daraja, mata masu ɗaukaka, eh, ran ku ya daɗe. Kana da ana shugaba ka sai ka kai iko to wanda yake manya da yawa. In kana son ka kama su, to zagaye ta wajen matan za ka fi samun sauƙi shiga. Ƙarya nake? Daraja ce da Allah ya ba su. Duk duniya babu addinin da ya girmama mace ya mutunta mace kamar addinin Musulunci. Ya ku bayan Allah, ku riƙe matan ku da alkhairi, ku girmama matan ku, ku mutunta su. Mace ba a wulaƙanta wa ba ne a cikin addinin Musulunci. Allah ya gafarta mana. Minan nisa'i, sai Allah ya ce wal bani, da yaya. Allah ya ƙawata wa ɗan adam sai yaya. Ɗan da ka haifa za ka ji ka fi son sa fiye da wani da kowane ɗa a duniya. Da za a kawo miki jarirai guda 20 da ba ke kika haife su ba, jaririn da kika haifa, duk yadda kika yi a cikin ranki sai kin ji kin fi son sa fiye da sauran jirajiran, ko da sun fi shi kyau, ko sun fi shi fari, ko sun fi shi tsawo, wanda da kika haifar da za ki ji kin fi ƙaunarsa a cikin zuciyarki. Allah ne ya tsara haka, ɗan adam bai iya canjawa. Sai za ta ce ne wal bani. Allah ce wal qanatirul muqantara. Ɗan adam yana son tara dukiya ya ji Allah. Amma da aka yi wajen kuɗi, sai Allah ya ce min zahabi wal fidda, zinariya da azurfa, domin su ne asali. Dukkan sauran kuɗi kiyasi ne akan zinari da azurfa, saboda kuɗi yana iya canzawa. Yanzu saifa da kuke kashewa a Nijar, idan gwamnati ta dama sai ta canza, sai ga wannan sai ta zama ba kuɗi ba, saboda an canza wata sabuwar kala. Amma zinari da azurfa har duniya ta tashi ba za su zama ba kuɗi ba. Naira Najeriya, yanzu shugaban ƙasar Najeriya ya dama sai ce ta zama ba naira ba, kuma sai ta zama ba naira ba, domin an buga sabuwa an ce da za a yi. Amma ban da zinari da azurfa. Sai Allah ce wa kai musawwama. An ƙawata wa ɗan adam son abu hawa. Sanda aka saukar da ayar, abu hawa da ake takama da shi shine dawakai, shi yasa aka ba da misali da su. Amma mu yanzu an fi takama da motoci manya-manyan jimajibai da private jet jet da ake amfani da su ana yawa a duniya. Wayannan abubuwan hawa ne Ƙur'ani yake magana a kansu, ba abu ya ta kai da dawakai ne kawai ba. Shi ne walkailul musawwama. Wata motar ihiranta sai ka ɗauka tana zama a dining table, tana cin abincin safe da rana da dare, don ƙulƙul dubu dubu za ka ganta kamar doki ya ci abinci ya ƙoshi. Wal an'am, an ƙawata wa ɗan adam san dabbobi na ni'ima, raƙuma, shanu, raguna, tumakai, awakai, dabbobi na ni'ima. A ce kana da garken raƙuma, kana da garken shanu, kana da garken kaza, garken kaza, kana zagayawa kana duba su, suna kiwo, sun ci abinci kulkul. Wannan abin da ɗan adam yake sha'awa. Akwai bawan Allah da ya taɓa gayyatar wa'azi a ƙasar Kamaru, a garin Ngaoundéré. Mutum da mai arziki da kiwon dabbobi, aka ce bari aka yi mu zo mu shanu. Mun yi kallon shanu, iya kallon mu shanu ne ga su nan. Sai aka ce wannan yan kaɗan ne. Ya mallaki saniya da arzikinta ya kai sama da 50,000 a rayuwar shi. Nan za a gane cewa garken dabbobi wato dukiya ce. Allah ya ƙawata wa ɗan adam. Ya ce malam Kabiru, da za ka iya zuwa da shanu Najeriya, da mun na haɗa maka kai da ka musu. Na ce a mu ba ya shanu muke da su a sai ka kuskure ka aka sa to ka ja wa kanka arziki da famu asiri.
Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashen. Wal hars, an ƙawata wa ɗan adam san amfanin gona, dawa, masara, shinkafa, alkama, acca, ibiru. Wannan duka abubuwa ne da Allah ya ƙawata wa ɗan adam son su. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayati dunya. Duk wannan abubuwan da aka lissafa abubuwa na ɗan jin daɗin rayuwar duniya ya ji Allah. An kira su da mata. Menene mata? Ma yutamatta'u bihi thumma yazul. Abin da ake ɗan jin daɗi kaɗan da shi, daga nan sai ya kuɓuce maka, shi ake cewa mata. Kamar ka sayi rago ka kiwata shi, za ka yanka ranar sallah. An kwance rago za a yanka, sai rago ya kuce. Aka rinka bin rago ya gudu a cikin gida, an ga kuma ƙofar gida, rago da zai fita ba. Idan ana so a kama rago da sauƙi, ya za a yi? Sai a samu dusa ko abincin da rago ke buƙata, sai a sa a ƙwarya, sai a nuna wa ragon. Da yake ragon sakare ne bai da wayo, da ya gani sai rago sai ya fara ci, ya bi kuma kayan da naɗi, ya manta da halin da yake ciki, sai a kama shi a sa wuƙa a yanka. Wannan dusar da aka yaudari rago da ita za a yanka shi, ita ake cewa mata. Duk abin da ya na rayuwar duniya mata abu ne kawai da in kai wasa zai yaudare ka, kamin ka buɗe ido ka ga mala'ikan mutuwa a gaban da zai wuce kai lahira a wannan lokaci. Yasa Allah ya ce zalika mata'ul hayati dunya. Sai Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'ab. Lalle Allah a wajensa nan kyakkyawar makoma take. Allah ya ce yana da abun da ya fi matan da kuke da su a duniya, yana da abun da ya fi ƴaƴan da kuke haifa a duniya, yana da abun da ya fi dukiyar da kuka tara a duniya, yana da abun da ya fi dabbobi da kuka tara a duniya, yana da abun da ya fi nau'ukan abinci da kuka tara a duniya, yana da abun da ya fi dukkan abun da kuka tara a wannan duniya. Allah sai wata magana, sai Allah ya ce da Allah ba.
قل أنبئكم بخير من ذلكم.
Allah ya ce ya kuma ni Allah, in ba ku labari abin da ya fi wayannan abubuwan alkhairi, in ba ku labari abin da ya fi matan da kuke ƙaunar na alkhairi, in ba ku labari abin da ya fi ƴaƴan da kuke so alkhairi, in ba ku labari abin da ya fi naira da saifa da dala, in ba ku labari abin da ya fi motoci da abubuwan hawa da jiragen sama, in ba ku labari abin da ya fi dabbobi da kuke tarawa, in ba ku labari abin da ya fi garken raƙuma, in ba ku labari abin da ya fi garken shanu, in ba ku labari abin da ya fi garken raguna, in ba ku labari abin da ya fi ya fi ya fi ya fi. Me ya
للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Allah ya ce lillazina taqaw, ga waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, suka kiyaye dokokin Allah, suka ji tsoron Allah, suka yi wa Allah biyayya, jannatu, akwai wasu aljannatai da Allah madaukakin sarki ya tsara musu. Wasu aljannatai da waɗannan Allah ya ce tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin su. Akwai ƙorama ta ruwa, ba irin ruwan duniya ba, a'a, ruwa irin na aljanna, ruwa irin na alkausar. Ma'uhu abyadu min al-laban wa ta'amuhu ahla min al-asal wa rihuhu atyabu min al-misk, man shariba minhu marratan la yazma'u ba'daha abada. Ruwa ne da ya fi nono haske, ya fi zuma zaki, ya fi turaren almiski ƙanshi. Wanda ya sha sau ɗaya ba zai ƙara jin kishirwa ba har abada, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tajri min tahtiha al-anhar, ga ƙoramai na ruwa na gudana, ga ƙoramai na madara na gudana, ga ƙoramai na zuma suna gudana, kai har da ƙoramai na giya suna gudana a cikin aljanna. Giya irin ta ina? Irin ta lahira, ba irin ta ina ba, ba irin ta duniya ba. Giyar lahira. Duk wanda ya sha giyar duniya ya mutu bai tuba, Allah ya haramta masa shan giyar aljanna. Ya Allah, mu haƙura da giyar duniya. Ya Allah, ba mu san ɗanɗanon ta ba. Ya Allah, kai shaida da mu taɓa gawa a bakin mu ba. Ya Allah, ka tsare mu har kuma duniya ka musa giyar duniya a baki. Amma ta lahira, ta aljanna, Allah ya kai mu, za ka sha mamaki. Ban ce ba kawai sai ka sha mamaki a aljanna. Ni ina ba da labarin kai na ne. Allah ya haramta mu sha duniya, na haƙura kuma haƙura ba.
Aljanna Allah zai ba su wasu mata mutahhara, tsarkaka, in ji Allah madaukakin sarki. Me yasa ya kira matan aljanna da azwajul mutahhara? Saboda ba sa jinin haila, ba sa jinin biki, ba sa jinin istihaba, ba sa haihuwa, ba sa fitsari, ba sa bayan gida, ba sa kaki, ba sa fesa majina, ba sa tambayar kuɗin kitso, ba tambayar kuɗin data, ba tambayar kuɗin anko, ba sa yaji, ba sa halalar miji, ba sa masa kallon hannun kaza, ba sa buƙuƙuro, ba sa, ba sa, ba sa. Na aljanna ne da abin fuskar matarsa zai kalla, hadisi. Me zai kalla? Saboda za mu fuskar matarsa kamar madubi, in ya kalle ta sai ga fuskar sa a jikin fuskar ya nuna ta gurin sa da shi masa bisala. Ni na san matar da kuma jikin ƙwallon take ta tsaya za ka ga fuskar a fuskar. Matar aljanna, kun san ruwan teku gishiri ne da shi baya shawuwa. Da matar aljanna za ta tofa yawun bakin ta ciki, saboda baƙin yawun bakin ta ruwan teku zai koma ga rayuwa garwa uwa ruwa shi. Matar aljanna ke. Matar aljanna saboda kanta in ka kalle ta kana ganin yadda jini ke gudana a jikinta, ha blood circulatory system. Matar aljanna zai karanta halin arwa na Allama Ibn Qayyim. Annabi ya ce wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dan kwali da matar aljanna ke ɗorawa a kanta, gyalen da take ɗorawa a kanta, manzon Allah ya ce da za sai da duniya da abin da ke ciki ba zai iya sayan ɗan kwalin matar aljanna ba. Da ɗan kwalin da kan wani yi tsada ba kwa samu ba. Idan duniya da abin da ke ciki ba su iya sayan ɗan kwalin ba, za su iya sayan kan, za su sayi goshi, za su sayi hanci, za su sayi baki, za su sayi haɓar, za su sayi wuyan, za su Allah ya gafarta mana. Yar waye haƙuri za ki je kuma ta kuma ta aljanna mu an sanya mu a kwana. Ba wata ce matar aljanna ba, ke ce matar aljanna. Ba wata ce matar aljanna ba, ke ce matar aljanna. In Allah ya yarda. Matar da Allah a duniya in ta je lahira ita ce matar aljanna. Iyakar za a mata kuskure a ɗan mata falbitin a sake mata sabon fenti sai ta zama matar aljanna. Duk ɗan matan da ke aljanna kuma a ƙarƙashin mulkin da suke. Ita ce sarauniya. Saboda ita sai da sha wahala ta bi Allah kamin da shiga aljanna. Ya kuma ta Allah ya ƙara wa rayuwar ku albarka. Allah ya ba ku ikon yi wa Allah biyayya domin samu wannan daraja cikin aljanna. Allah ya ce wa azwajul mutahhara. Sai Allah ya ce wa ridwanun min Allah. Da wata irin yarda daga Allah. Idan an shiga cikin aljanna, Allah ya tambayi aljanna, aljanna, ya ku yan aljanna, ya kuka samu aljanna? Na ba ku abin da kuka gamsu. Su ce ya Allah, bai za mu gamsu, ka ba mu abin da baka ba mu a cikin halittar ba. Sai ce me za ku ce idan na ƙara muku da fiye da wannan? Ya Allah, menene ne wannan aljanna da muke ciki? Allah ya ce yarda ta, na yarda da ku, zan ƙara fushi da ku har abada. Sai Allah ya ce da gaba ma wallahu
الله بصير بالعباد.
Allah ya ce wallahu, Allah basiru, mai gani ne bil ibad, ga bayi. Shi ya san bayin da suke cancanci shiga wannan aljanna. To amma sai Allah ya gaya masu waye bayin da za su shiga wannan aljanna. Allah ya ma lissafa mana mu ji muna cikin gode Allah. In akwai inda muke da tawaya sai mu dage mu gyara. Sai Allah ya ce da gaba.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Allah ya ce masu shiga aljanna nan alladina su ne waɗanda yaquluna suke cewa rabbana ya Ubangijinmu innana amanna, lalle mun yi imani. Imani shine abu na farko da kake buƙata kafin ka shiga aljanna. Passport na shiga aljanna Imani. Allah ka ƙara ƙarfafa imani. Duk abin da zai taɓa imanin ka, kar ka yarda shi, shi ne jari da shi ake shiga aljanna. Allazina yaquluna rabbana innana amanna, sannan suka ce faghfir lana, ya Allah ka gafarta mana dhunubana, zunubanmu, wa qina azaban nar, ya Allah ka kare mu daga azaba ta wuta. Kenan yana daga cikin sifar su imani da neman tsari da shiga wuta da neman gafarar zunubansu. Waɗannan sun samu siffa cikin siffofin 'yan aljanna. Allah kuma da Allah ne Allah ka samu da cikin su. Sai Allah ya ce da gaba rama.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Allah ya ce as-sabirin, siffar 'yan aljanna ta rushe masu haƙuri. Masu haƙuri. Tabi. Akwai wanda shi yawa kansa shi na mai haƙuri. Amma Alhaji Allah ya haƙuri yana saurara ni wani maka bayani haka Allah ya yi ni haƙuri misali da wata ban da shi duk wanda ya taɓa ne ruwan zafi kowa ya yi wa shi ka ga wanda na ga mutane shi na mutane me yake ga mutane shi na mutane. Duk inda Allah ya ambaci yan aljanna, daga cikin abin da ya sa Allah yake ba su aljanna akwai haƙuri a ciki. Yanzu wannan ayar Allah ya nuna mana masu shiga aljanna as-sabirina, masu haƙuri, ƴan aljanna. Allah ma a cikin suratul Insan Allah ya ce wa jazakum.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Allah ya ce wa jazakum, Allah ya saka ka musu bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, sai Allah ya ba su jannatar aljanna wa hariya da kuma fi alhari. Nan ma yana nuna maka haƙuri na daga abin da yake sa a shiga ina a shiga cikin aljanna. Allah ma ya ga cikin suratul Ra'd.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Kai su aljanna.
جنات عدن يدخلونها من صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me mala'iku ke gawa aljanna?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم
Uquba dar. Idan aljanna mala'iku sun shigo za su gaida su aljanna, ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙuri da kuka yi. Ashe da ke sa shiga aljanna haƙuri. Bin Allah nan daga haƙuri za ka iya. Yanzu sallar asuba ana sanyi maka haƙuri za ka yi zuwa. Sallar juma'a ana ƙwala rana a Ramadan kuma ka haƙuri za ka iya zuwa. Azumi in ba ka haƙuri za ka iya yi. Aikin hajji in ba ka haƙuri ba har aikin hajji za ka iya yi. Yi wa tsohuwa biyayya in ba ka haƙuri ba za ka yi. Zama da kishiya in ba ki haƙuri ba za ki zauna da ita. Zama da 'ya'yan miji in ba ki haƙuri ba za ki iya. Zama da uwar miji in ba ki haƙuri ba za ki iya. Kai ni ka sani gidan ba haƙuri da shi ba za ki zama da shi. Kenan haƙuri shi ne foundation da yake bai wa ɗan adam damar tsallakawa ya shiga aljanna. Shi yasa Allah ya ce as-sabirina, sai Allah ya ce wal qanitina, da masu tawalu, masu da'a ga Allah. Idan Allah ya ce su yi su yi, Allah ya ce su bari su bari. Wal qanitina sai ce mai wal munfiqina, as-sabirina sai ce was-sadiqina, da masu gaskiya. Masu ne masu gaskiya. Allah ya ba mu iko faɗi gaskiya. ‘Yan siyasa, ku yi faɗi gaskiya. In za ku yi jama'a kawai ku ga musu ne gaskiya. Akwai wanda ya ce zai yi mutane garin su famfon guda. Ya zo da gaskiya ba.
'Yan mata kun cika kayan tsaya wasu hali ku daina. In za ka faɗa wa matar ka gaya mata gaskiya, ɗanka gaya masa gaskiya, 'yan kasuwa ku riƙa faɗin gaskiya a cikin kasuwanci. Gaskiya na daga abin da ke kai ɗan adam aljanna a cikin sauƙi da Allah shi ne wasadiqina. Sai Allah ya ce wal qanitina, da masu tawali'u fasawa ne. Sai Allah ya ce wal munfiqin, da masu ciyar da dukiyarsu domin a gina addini, masu ɗibar dukiyarsu su ciyar. Ku karanta Alƙur'ani da girma gani ya bayan Allah. Idan Allah ya zo maganar jihadi, sai ya yi magana akan jihadi da kuɗi kamin ya magana akan jihadi da takobi. Ya yi da amanu hal adullukum.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Sai Allah ya ce ne?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Aha.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Me Allah zai ba su?
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن. ذلك الفوز العظيم.
Ya ku bayan Allah, ku saurara ku ji uslubin wannan aya. Duk Qur'ani mai girma daga Bakara har Nasi, wannan aya ita kaɗai ce kan littafi. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, in nuna muku wani kasuwanci, hal adullukum ala tijarati, in nuna muku wani irin kasuwanci wanda wannan kasuwanci, idan kasuwancin duniya zai raba ku da talauci, idan kasuwancin duniya zai raba ku da yunwa, idan kasuwancin duniya zai raba ku da ƙasƙanci, idan kasuwancin duniya zai raba ku da wulaƙanci, to shi wannan kasuwanci tunjikum min azabin alim, shi kuma zai raba ku, ya tsare ku, ya kuɓutar da ku daga azabar da zai yi tashin kiyama. Ya ku wanda suka yi imani, in nuna muku wannan kasuwanci, in ji Allah. Allah da kansa yake tambaya, ya ku masu imani, wa hal amantum billah, ya kuma yi Allah, ku yi imani da Allah. Wanda ya yi imani da Allah ya ce Allahu akbar. Idan kun yi imani da Allah, ga tambaya daga Allah, Allah ne da kansa yake tambaya, ya nuna muku kasuwanci da zai tsallakar da ku daga shiga wutar jahannama. A nuna muku kasuwanci da ya kun shiga, ba ku ba shiga wutar ranar tashin alƙiyama. Duk mai hankali zai ce ya Allah gwada ba. Sai Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi, ku ci gaba da yin imani da Allah da manzon. Shi ne mubari shi imani ana so daga nan da ka yi imani, ke ta yin imani, ke ta tafiya da imani har da za ka bar duniya. Tu'minuna billahi wa rasulihi. Sai Allah ya ce wa tujahiduna fi sabilillah, sannan ku yi jihadi a cikin hanyar Allah. Da me za ku jihadi? Sai Allah ya ce bi amwalikum, da dukiyarku, sannan wa anfusikum, da rayukanku. Da dukiyarku da ranku ake so. Da ran da dukiyar wani aka fara fara? Dukiya. Me yasa aka ambaci dukiya? Saboda ka cire dukiyar ka taimaki addini sai ka daure. Ka cire dukiyar ka taimaki addini sai ka yaƙi da shiga. Ka cire dukiyar ka taimaki musulunci sai ka yi gwagwarmaya da shiga ka fi ƙarfin zuciyarka. Idan ba haka ba, shari'a ya riƙa maka walawa kenan, shari'a ya riƙa karanta maka tatsuniya kenan, shari'a ya riƙa wasa da hankali kenan, sai wanda aka gama ka aka mutu da ka. Akwai wani abu da ya faru a Najeriya, wani babban mutum ya rasu. Mutumin kuma mutumin kirki, Allah ya gafarta mishi. Ya bar dukiya mai yawa. Sai aka zo rabon gado. Kamin a raba gado, saboda yawan dukiya, sai aka ce marayu a ɗan tsakuri wani abu a rarraba musu don su jira a gama haɗa dukiya. Sai aka ce to duka 'ya'ya mata a ɗau kuɗin Najeriya naira miliyan 100 100 a basu.
Lizzakari mislu hazzil unsayayn. Wannan taɓa lashe somin taɓi kamin a gama tara dukiyar araba. To shi wanda ya jagoranci haka, bayan an raba an ba su, sai ce da Allah ba ku shawara, mahaifinku zai shekara dukiyar kuma zai yana kawai. Tun da wannan ba gado ba ne, taɓa lashe ne aka ba ku. Ku mata ku ba da miliyan 5 5, ku maza ku ba da miliyan 10 10. Idan muka haɗa cikin miliyan 200 da aka ba ka ba da miliyan 10, ka riƙe miliyan 190. Ke cikin miliyan 100 da aka ba ki, ki riƙe miliyan 95, ki ba da miliyan 5. Mu haɗa mu gina masallaci a masa waƙafi fi sabilillah ya fara samun lada. Kusan me yayin suka faɗa? Suka ce za su yi mitin. Sai sun yi mitin, sun yi shawara. Aka ce ku je ku yi mitin. Suka je aka tattara aka yi muhawara. Sannan suka dawo. Aka ce ya ake ciki? Suka ce mu wakilta babban yaya, shi zai bayani matsayin mu a madadin mu. Aka ce to babban yaya, wace matsaya kuka yi? Ya ce to gaskiya mun tattauna, mun kalli gaba, mun kalli baya, mun ga abin da ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu. To wa ya hana shi san da yake rai? Tun da zai fara da yawa, aka ba ka kuɗin ku zan mu san da za a fara cewa mushi ba. Ba su iya ba da wani kuɗin haɗa gina masa masallaci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi in kana da hankali, idan kai kana da hankali, Allah ya baka dukiya a hannunka, saya wa kanka aljanna da dukiyar ka ka shiga kabari. Wallahi matanka da ƴaƴanka ba za su saya wa aljanna kana kabari ba. Su shan dorawa ya taɓa bani labari. Wani mutum shi ma ya rasu ya bar dukiya mai yawa. To yanzu ƙarshe an zo za a raba gado, ba ma gado dukiyar gaba ɗaya ba. Kafin lokacin da za a raba dukiyar gaba ɗaya, kun san me ke faruwa? Sai aka zo aka ce to su ‘ya'ya maza misali za a ba su miliyan 40 40, mata a ba su miliyan 20 20. Sai ga wani mutum ya zo, sai ce ni abokin babansu ne, muna haɗa kuɗi tare. Babansu kuma ya rasu, akwai bashi na a kai shi, amma saboda yin hudun mutum babu rubutu, shi yasa na zo in faɗa in sauke nauyi. In sun ga za su iya biya su biya, in kuma su yi shi kenan. Alƙali ya ce nawa ne bashin da ake bi? Sai faɗi kuɗi, ba zai iya da kuɗi ba. Amma idan ka ɗauki kuɗi duka bai wuce irin miliyan 20 a cikin miliyan 40 da aka ba su. Kowa ba shi miliyan 40 40. Sai alƙali ya ce to ku kun ji wannan mutum, kun san shi? Suka ce mun san shi, abokin baban ne, suna hulɗa. To ya ake ciki maganar bashi da ake mishi? Kun gani a rubuce? Suka ce ba mu gani a rubuce ba. Ya ce to amma ga shi ya yi bayanin ga bashi da yake bin mahaifin. Za ku iya biya mahaifin? Kun san abin da ya faru? Suka ce wala su za su iya biya ba. Nawa za a ci cire a cikin kuɗin sa biya bashi ba? Bashi ba. Wani ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullah, in na samu shahada a fagen daga zan shiga aljanna? Annabi ya ce da zuwa aljanna. Har ya juya da tafiya, annabi ya ce masa dawo, dawo. Ya ce illal amanata wa dai. Idan kai shahada a fagen daga za ka wuce aljanna kai tsaye, amma da sharadi ba ba ka amana ka cinye ba a ka bashi. Idan ana bin ka bashi, ko shahada kai ba ka tafi aljanna sai an warware wannan rikici. In aka baka amana ka ci, ko shahada kai ba ka tafi aljanna sai an warware wannan rikici. Amma sai ce ba za su iya biya wasu bashi ba. Ɗaya daga cikin yayan sai ta shi ya yarda a cire bashin gaba ɗaya da kuɗi shi. Alƙali ce aka cire maka za a baka, ya ce na yarda.
Ya ce ba haka kai yaro eh, gobe in Allah ya kawo kai mu ka zo ka akwai kyautar da nake so da maka. Ya ambaci wasu ɗaruruwan miliyoyi, ya ce zan baka kyauta saboda tarbiyyar ta imani. ‘Ya'yan da ba su iya biya ma bashi ba, su kake da su gina ma masallaci da ka mutu. ‘Ya'yan da su biya maka bashi ba, su kake da bashi su ɗauki nauyin marayu su ce Allah kai maka lafiya kabarinka. ‘Ya'yan da ba su biya maka bashi ba, su kake da tunanin su ɗauki nauyin Sunna TV, ana wa'azi, ana da'awa, ana karanta Qur'ani, ana isar da saƙo, ana ce Allah kai ma lafiya kabarinka. Bashi ba su iya biya maka ba. Su kake jira. Matarka da ka mutu ka bari, ka tara mata kuɗi ka ƙi taimakon addini. Ana danna ka a cikin kabari sati ɗaya, sati biyu, sati uku, tun ba ta fara'a ba ta dariya, har za ka ga wata fara fara'a da dariya. Tun ba ta ado, za ka ga wata fara ado da kwalliya. Wata ran sai ka ganta ta sha wanka, ta sha jambaki, ta sha turare, ta sha jagiya, ta sha jalebe, ga dangwale goshi, ga barbara kumatu, ga hawayen masoyi. Ta soya dankali da kwai da ketchup, tana yaga da cokalin da yatsu, tana katsewa da dariya, ta mata ce. Da ta yi aure, ta ci gaba da harka da sabon miji, kana can kabari ka zama tarihi, ba ta ƙara tunawa da kai. Da za ta riƙa ganin ka a mafarki, wallahi wajen malami za ta je, ta ce Allah ya gafarta malam, ni ba Alhaji yana zuwa ma a mafarki, yana tada min hankali, ban so in akwai addu'a da za ka dakatar da shi, a tabbatar an taka masa birki, amma ba zai yiwu ya rinƙa zuwa na riga na yi. Ko a mafarki ba ta ganin ka. Wa kake jira ya taimaki musulunci da dukiyar taka? Ga Allah ya buɗe maka ƙofar aljanna, ya ce ‘yan aljanna ga kasuwanci da in sun yi zai tsallakar da su daga azaba mai raɗaɗi da Allah. Su nemi dukiya su taimaki addini. Kamar an tambayi Allah, ku saurara ku ji. Ya Allah, wanda ya cire dukiyarsa ya yi jihadi ya taimaki addini za ka bashi? Wannan ayat duk Qur'ani babu ita. Ku samu duk wani alama da ke birnin Yamai. Allah sai ce ya gafir.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Fuso, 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 fuso. Allah ya ce ya gafir lakum zunubakum. Duk ayat da Allah ya magana gafara a Qur'ani sai ya ce ya gafir lakum min zunubikum. Wannan min ɗin tabi'idiyya ce. Sai Allah ya ce zai gafarta muku wani sashe na zunubanku. Babu inda a Qur'ani Allah ya ce ya gafir lakum zunubakum, zunuban naku gaba ɗaya zan gafarta muku, sai wanda ya ɗauki dukiya ya gina addini. Bari in gaya muku. Wallahi taimakon addini bai taɓa tsaya da wani ba, bai taɓa talauta wani ba. Hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma naqasa min malin sadaqa. Ba a taɓa samun wanda ya zama matalauci saboda ya taimaki addini da dukiya ba. Da taimakon addini da dukiya yana talautar da ɗan adam, da Abdurrahman bin Auf ya talauce kamin ya bar duniya. Da ya talauce. Duk girman da kaji Abdurrahman bin Auf ya yi wa addini, ya ɗauki nauyin rundunar yaƙi, a samo kaya, raƙuma na tafiya da ƙyar, Madina tana motsi, 'yan kasuwa su zo za su saya, amma ya ce ba zai sayar ba, ya sayar wa Allah kayan abinci gaba ɗaya a ba talakawa fi sabilillah. Kamin ya bar duniya, duk sahabin da ya taɓa zuwa yaƙin Badar sai da Abdurrahman bin Auf ya masa wasiyar kuɗi da za su riƙe shi da iyalansa har ya gama zuwa duniya. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya musu wasiyar abin da zai riƙe su. Dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba inda Abdurrahman bin Auf ya Ba amma da ya mutu da aka zo rabon gado, sai da aka haɗa kwamiti na maluman sahabbai, mutum ɗaya ba zai iya ba, mutum biyu ba zai iya ba, uku ba za su iya, kwamiti aka yi. Dukkan ƴan kwamitin kamin su gama rabon gado, saboda ƙirga zinari da azurfa da ya mutu ya bari, kowa sai da hannunsa ya kanta. Ƙirga zinari ba sai ba zinari. Dinar guda ɗaya yau ne kuɗin sa ya canja. Bai taɓa fashewa. Na sha faɗa muku, ƙasashen mu na Afirka ba ma mu muka rasa ba, ma da Qur'ani muka rasa ba. Wannan alamomi da kuke gani, da za a ga alamomin aljanu a cikin Musa wannan za a buga har gari ya duk wani fanni da ka sani ilimi, Ahlus sunna Allah ya ba wa malaman da suka ko ƙarya yake. Ba rasa malamai da za su ba da rayuwarsu a shiga a da'awa aka rasa. Malamai suna da kowane lungu da sako za su iya isar da saƙon Allah. Ba yan agaji muka rasa matasa da za su ba da rayuwarsu yan gaba ne gaba ne ko suna ko kafa katako. Ba su muka rasa. Kusa abin da muka rasa, suwa za su ba da dukiyar da za a gina addini. Daga nan da muka samu wannan, Afirka gaba ɗaya sai mun musulunta da ita. Yanzu Sunna TV, kun san iya gidajen da take isar da sako? Akwai gidan da Kabiru Gombe bai sai ya ce zai wasi. Akwai gidan da Allah ma Rafi Gombe bai sai ce zai je kira'a ba. Akwai gidan da Sheikh Abdul Giro bai sai ce zai je gidan wa'azi ba. Akwai gidan da Sheikh Abdullahi Ibrahim bai sai je gidan wa'azi ba. Akwai gidan da Sheikh Daurawa bai sai je gidan wa'azi ba. Farfesa Mansur bai sai je ba. Dr. Sani bai sai je ba. Amma Sunna TV sai ta ɗauki sunna da harshen wa'annan malaman ta kuma shiga da shi cikin gidan ta kuma sunantar da gida. Ya faru ko bai faru? Ku je Najeriya ku gani wahalar da muka sha kamin mu samu gidajen talabijin na isar da saƙo, wahalar da muka sha. Amma daga ran da Allah ya ba mu muka samu Sunna TV, aka samu Manara TV, aka samu Misal Hausa TV, aka samu Afirka TV, ga suna aka ta samu su. Yau an waye gari babu gidan da mu shigar da sunna ba a Najeriya. Wallahi kowane gida mu shigar da sunna. Tsohuwa tana kwanci kan gado, za a koya mata wankan janaba, a koya mata wankan haila, a koya mata alwala, a koya mata sallah, a koya mata san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a koya mata tauhidi. Tana ɗaki ta akan gadonta. Kai da ka ba da gudunmawa aka yi da wannan saƙon, menene da ya a wajen Allah? Bawan Allah, Alhaji yana zuwa kan kujera a fara da Qur'ani sa hannu, Allah ya sanya karatun Qur'ani a Sunna TV yana bi. A nan za a gyara masa karatun sa qira'atan mutqanatan mujawwara. Dattawa Sheikh Usman Isa ta yana karanta da Ahlali a Sunna TV da Manara. Daga gidansa da TV ya buɗe Ahlali, yana bi yana bi, an mai da shi ma daga cikin gidan shi. Yanzu da wannan mun tafi Dubai, ku kalli wahalar da aka sha kamun mu tare. Amma a Sunna TV malam yana zaune bai tura kowa ba, wanda aka ture sama da mutum miliyan 10 suna kallon sa, suna sauraron wa'azinsa, ba wanda ya tura wani ko tun kuɗa wani, kowa yana inda yake zaune ya san masa sabo. Wace irin lafiya za ka samu a cikin wani alkhairin da shi ake? Amma sai ya yi maka kuɗin ne ka ba ya gado ba. Sai ba ka to ai ba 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 in zama da ba ka san yadda ake yi shi. Ka Allah ta san yadda ake yi shi.
Na gode.
Duk wani alkhairin da ake ba shi. Ya kuma yi Allah a daidai wannan gaba, ku ba da gudunmuwarku. Wata ruwa na ya mai ga abin da ya bani sha'awa. Gidan marayu. Da Allah, Alhaji, ka taɓa zuwa gidan marayu ka gano? Ka taɓa zuwa gidan marayu ne ka gano? Ka ga yara bayan Allah marayu. Allah ya kare iyayensu. Mu Allah ya bar mu a raye, kuna jin waye mu ne?
Na je na ga yara ƙanana marayu, Allah ya karɓi iyayensu, amma kuma ƙungiyar Kitabu Sunna ta yi musu gata, ta ce mu ne iyayen ka maraya, zo mu ciyar da kai, mu ilmantar da kai addinin Musulunci da ilimi na zamani. Mun je da shi na ga abu ne ban mamaki, aka sa maraya yana karatu Qur'ani, maraya yana rera Qur'ani. Kai, a daidai wannan gaba, uwar gidan shugaban ƙasar Nijar, uwar gidan mai girma Bazoum, shugaban ƙasar Nijar, me sunanta? Hajiya Hajiya Hadiza, ina addu'a Allah kai rayuwar ta albarka, Allah kai zuriya ta albarka.
Hadiza.
Kun san dalili? Wallahi labarin ya same ni ta hanya ingantacciya, ba ta ganin ta sunan da ba ta ce ba, amma aikin alkhairi ta taimakon marayu ya shiga Najeriya. Ko cikin Ramadan ta aiko gudunmuwar kayan abinci zuwa waɗanda bayan Allah marayu. Haka ne? Allah ya mata albarka. Mahaifiyarta Allah ya karɓe ta, Allah ya gafarta mata. Allah ya kai ta aljanna ta saboda wannan aiki. Wayan suna da shi ba Ya kuma ya Allah ku taso ku hau kan wannan mimbar.
Na'am.
A gano da su. Ku gano da su, ku hau da su kan wannan mimbar. Ku ga wasu daga cikin marayu. Ina aka zuwa kusa? Bismillah, ku hau da su kan mimbar. Wai gani ya kori ci. Zo da kana. Me sunanka? Sunan shi Yusuf, Allah ya maka albarka. Kai me sunanka? Ibrahim, Allah ya maka albarka. Kai me sunanka? Ibrahim Khalilur Rahman, Allah ya maka albarka. Kai ba? Eh? Ismail wai Azabi, Allah ya maka albarka. Kai ba? Yusuf. Ai ne da anta Yusuf. Allah ya maka albarka. Kai ba? Alqasim. Magana ta shiga gidan Annabi Muhammad Kai ba?
Sallallahu alaihi.
Na'im. Na'im. Allahu Akbar. Allah ya muku albarka. Ku kalli wannan bayan Allah, marayu ne da Allah ya kai rayuwarsu. Yanzu Allah suna da bambanci da ƴaƴanmu. Yanzu da yanzu ba sai ka ɗan gidan ministan na kuɗi na ƙasar Nijar ba. Waye gatansa? Ga karatu Qur'ani, ga haka kuma Allah ya sai sun yi digiri da digirgir da digirgir da taimakon bayan Allah. Me amfani kuɗin ka ana wannan haka baka zuba jari a cikin wannan haka? Ka san me ne ake so gudun wata da kuma ya kuwa? Ka yi agaji. Ina ya agaji?
Suna nan.
Ku shiga ku zagaya bayan Allah. Ku ba da gudunmuwa. Mu ga ya za mu raya wannan gida na marayu. Ɗazu ina magana da Sheikh Shu'aibu. Ya ce wallahi ko a wannan satin kai na jin majiya sai da kuma wa Allah ta jirgin sa kai sallama. Sai ce ga marayu na guda biyu, Allah yana so a haɗa da su. Ya ce bai Allah ki haƙuri, inda muka tanada musu da kwana ya cika, abubuwan da muka tanada za su karatu ya cika, ki taya mu addu'a Allah ya ba mu iko mu ƙara azuzuwa da wurin kwana, in Allah ya bari wannan naki ba za ku gare su. Ya kuma yi Allah, idan ba za ka iya ɗaukar maraya ka riƙe ba, yanzu gudunmuwa kawai za ka bayar. Ƙungiya ta ɗauki nauyin ya za a ci gaba da lura da wa'annan marayu, ko kuma kuna samun lada har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ya ku albarka, kuna iya kuma ku zauna. Wani abu da ya faru a Najeriya ko kwanan nan ba daɗewa ba, kuna ji a kafafen yaɗa labarai, Sheikh Abdullahi Bala Lau a masallacin Umar ɗan Khattab a Abuja inda nake gabatar da tafsiri, mun aurar da marayu ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau. Marayu mata, marayu mata guda 20. Ƙungiya bayan an samu mazajen an tabbatar da tarbiyyarsu, idan ya jagoranci auren da kayan ɗaki yarinyar da tufafi da abin da take buƙata duka ƙungiya ta ɗauka fi sabili da aka yi musu, kuma aka ce a koya musu sana'a, a kuma ba ta jari yadda ba za ta damu mijin da ba ni ba da wasu da aure ya albarka. Kuma wannan farawa aka yi, in Allah ya yarda za mu daina har zuwa ƙarshen rayuwar. Marayu ɗaruruwa an ɗauke su an.
Su karanto harkar likita, ɗaya namiji ɗaya mace. Ana samun wannan damar, shugaba ya ce ba za mu ba 'ya'yan ba, marayu za a baiwa. Kuma marayu ma a zai gidajen waɗanda suka ba da rayuwarsu wa da'awa suka mutu suka bar 'ya'yansu, a ɗauko 'ya'yansu su za a ɗauki nauyi su je su yi wannan karatu. Wallahi ko cikin wannan satin na san marayu da aka samu a aiki. Abin da ake kira ba da ba rana. Wannan shi ne za mu yi, Allah ya tsare mu. Shi ne za mu yi ƙasashen mu su zama lafiya. Su za mu yi, Allah ya raba mu da Boko Haram. Shi za mu yi, Allah ya raba mu da bandits. Allah ya raba mu da ƴan kwanta-kwanta. Ya raba mu da ƴan tashi-tashi. Ya raba mu da masu satar mutane. Ya raba mu da masu cin naman mutane. Kowane bala'i da muke fama da shi, Allah ya yi mana shi gaba ɗaya. Babu abin da zai yaye mana wannan bala'i sai taimakon marayu. Ƙa'ida ce guda ɗaya: irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku taimaki waɗanda ke ƙasa, wanda ke sama ya taimake ku, in ji Allah. Idan kuna neman taimakon Allah, Allah ya yaye musiba, ya yaye bala'i, to ku tsaya mu ga cewa waɗannan marayu bayan Allah an taimake su. Wallahi tun daga lokacin da ƙungiyar Izala muka ɗauki matakin tallafi da taimako wa marayu, yanzu wa yanzu mu san iya bala'in da Allah ya tare mana bai tare Najeriya saboda wannan. Na ga muku abin da ya faru, kayan marayu da muke yi a cikin watan Ramadan. Inda nake tafsiri a Kaduna, a Ramadan tafsiri na ƙarshe mun yi wa maraya 50,000 kayan sallah. Ba 1,000 ba, 10,000 ba, 50,000 kayan sallah, kayan abinci. Shekara ta kewayo muka yi wa maraya 70,000. Bana Abuja ban san adadin marayu da aka yi ba. Kayan abinci da tufafi. Akwai wata baiwar Allah a cikin kwantena take kwana da 'ya'yanta marayu guda biyar. Duk zafin da ake yi. Aka ba ta labarin ana tallafin marayu. Ta zo aka ɗau buhun shinkafa guda biyar aka ba ta, kowane maraya buhu ɗaya. Aka ɗauko turamen zannuwa guda biyar aka ba ta, kowace marainiya buhun turmi abin nan a tamfa namiji turmi shadda. Aka ɗauko kuɗi naira 5,000 5,000 sau biyar aka ba ta, aka ce wannan kuɗin ɗinki su. Wannan baiwar Allah tun daga wurin har ta koma gida kuka take yi, tana cewa shi har yanzu akwai bayan Allah masu tausayi da jin kai da suka saura a kan ƙasa. Ba ta taɓa gani ba. Akwai wani yaro maraya, ƙungiya ta ɗinka masa kaya. Shugaba sai da tura har Saudiya aka siyo kayayyaki masu tsada, ya ce su marayu za su saka. Ta ce shugaba na yi bai yi ba. Kuɗin da ka kashe wajen sayan kayan nan in zai yi maraya 100, to za mu iya saya na Najeriya maraya 1,000 su samu. Ya ce sakatare, gaskiya ka faɗa. Amma ka irin wannan kayan mai tsada? Na ce, ya ce ina saya wa ƴaƴana suna sakawa. Ina jin kunya in je gaban Allah ba taɓa saya wa maraya ba. Ran sallah yaro ya sako maraya, ya sako kaya mai tsada, sai ga wani yaro ya haɗu da shi, shi kuma yaro yana da uba. Ya kai kuma ya ce, kai, na ka samu wannan kaya mai tsada suna wa kyau? Sai ya ce, ni baba ya mutu. Baban ka mutu, to ya ɗinka ma wannan kayan? Ya ce ƙungiyar Izala ce ta ɗinka mu. Tana taimakon marayu da baban su ya mutu. Yanzu saboda baban ya mutu, ƙungiyar ta ɗinka muku wannan kayan? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to, ni ma Allah ya saka min shekara mai zuwa babana ya mutu. Ya ba ƙarami Allah sarki ba Allah bai saka da mutuwa ba. Amma ga shi an wayi gari, mai iyaye yana sha'awar maraya saboda an kula da maraya. Kai, Allahu akbar. Mutanen Nijar, ku riƙe wannan aiki wani Allah zai muku ranar tashin kiyama. Babu abin da Allah ya ce idan ka ciyar da dukiya, ba aikin da Allah ya ce in kai zai gafarta maka zunubanka gaba ɗaya sai ciyar da dukiya. Shi yasa ya ce yaghfir lakum dhunubakum, bai ce min zunubikum ba. Bayan haka Allah ya ce zai shigar da ku cikin aljanna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Idan kana sa aljanna, ga ƙofar aljanna a buɗe. Ɗauki dukiyarka ka bayar a gina addinin musulunci. Ɗauki dukiyarka ka bayar a taimaki marayu. Ɗauki dukiyarka ka bayar a gina Sunna TV, a sama mata kayan aiki da motoci, da ɗauko rahotanni, da ɗauko karatuttuka na maluma. A zo a ci gaba da isar da saƙon Allah, ka ga Da Allah zai maka ranar tashin alƙiyama. Allah ya gafarta mana. To shi yasa wata ayat ya ce wal munfiqina, da masu ciyarwa. Kenan ciyar da dukiya yana daga abin da ke sa Allah ya baka aljanna a ranar tashin alƙiyama. Allah ma Allah ya ce ha antum haula.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Allah ma nan ba su ji makaranta ba.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Nan ma karanta musu.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Mata, ku saurara ku ji, mafi yawa ku ake mutuwa ana bari da marayu. Ba taɓa samun lokacin da marayu ke ƙaruwa a ƙasashen musulmi da gaugawa kamar yanzu, saboda rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali. An kashe mazaje, an bar mata da marayu sun rasa inda za su saka su. A Najeriya akwai wanda ta taɓa kira na daga wani gari a jihar Kaduna, ta ce malam, an kashe babana, an kashe kawuna, an kashe yayana. Ta ce ƴan uwana maza ba ko ɗaya da sauran, duk an kashe su. Abin da ya saura daga ni sai ƴaƴana ƙanana marayu, na rasa inda zan sa kai. Mata, ko ake bari da wannan. Ya kamata a ce kuma ga kowa sanin muhimmancin taimakon marayu. Ko ake mutuwa bari da marayu. A gudu a barku da yara, uwa ba ta iya gudu ta bar ɗanta. Iya uwa ba ta iya ci ta hana ɗanta. Ashe ku kuka fi shan wahala wajen tattalin marayu. Ku ya kamata ku kowa gane muhimmancin ba da gudunmawar marayu. Allah ya ba ku ikon taimakawa marayu. Wannan sai sa ranar da yake zai zama maraya, Allah ya kawo hanyar da za a yi shi. Allah ya ce ha antum haula, ha antum haula, ga kuna ya ku wannan ji Allah madaukakin sarki. Tun aure ana kiran ku litunfiqu fi sabilillah, dan ku ciyar da dukiyar ku a hanyar Allah, ku sa dukiyar ku inda za ku samu sakamako a wajen Allah. Duk mai son ya makwataka da manzon Allah ranar tashin alƙiyama ya taimaki maraya. Annabi ya ba mu tabbacin wanda ya taimaki maraya da shi za su zauna makwabta a cikin aljanna ranar tashin alƙiyama. Amma duk da haka Allah ya ce fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai wanda ke yi wa Allah rowa. Rowa ka ta kai tsananin rowa, idan Allah ma za ka yi mishi rowa. Allah da kansa yake kira, amma fa minkum man yabkhal, akwai mai yi wa Allah rowa. Allah ya ce ya taimaka wa masa, ya taimaka wa. Sai ce da Allah.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Allah ya ce duk wanda aka ce ya taimaki addini, ya taimaka wa da'awa, a taimaki marayu, ya taimaka aikin Allah, ya yi rowa, Allah ya ce fa inna ma yabkhalu an nafsi, ba Allah ya ruwa ba, kansa ya ruwa, shi ya asara ladar da Allah yake bada. Sai Allah ya ce da gaba da raba.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah ya ce wallahu gani, shi Allah mawadaci ne, Allah mai arziki ne, Allah ba talaka ba ne, Allah ba matalauci ba ne. Ku yake so ya taimakawa, ku yake so ya wadata. Dama ce ya baku, ƙofa ce ya buɗe muku ta shiga aljanna. Ba dan bayan da ya iya ba ne, ba dan bai da hali ba ne. Ku yake so ya ɗaga darajar ku, ku yake so ku daraja, ku mutunci a nan duniya, ku shiga aljanna ranar tashin kiyama. Wallahu gani, Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku ne talakawa inji Allah. Sai Allah ya ce ya rama.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce wa in tatawallaw, ku juya baya, aka kira ku ku taimaki addini da dukiya, kuka yi kuka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canza ku da wasu mutane inji Allah. Allah ya ce summa la yakunu amsalakum, waɗanda za a canza ku da shi su ko za su zama rokawa, za su taimaki addini inji Allah. Duk sanda al'umma ta zama taimako addini, a kwana a tashi wata sai Allah ya canza su ya kawo waɗanda suka taimaki addini. Waɗanda suka wuce bayan mu suka gaza, sai yanzu Allah ya kawo ahlus sunna, ko ina ana raya addini, ana taimako addini. Mu ma in mun kasa, Allah zai kawo wanda suka fi mu ƙoƙari inji Allah. Yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu Allah ya ce man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Ya sake cewa man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا
Kasira. Allah ya ce man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana. Waye a cikin zai ba wa Allah rance rance mai kyau? Kai, Abu da Hada, lokacin da aka saukar da wannan aya, ya kalli manzo Allah ya ce ya Rasulullah, aw inna Allah yastaqbiluna? Yanzu Allah da shi ya ba mu kuɗin, maimakon ya ce mu ba shi kyauta, tun da shi ya ba mu, sai ya ce kuma ba shi za mu ba shi. Annabi ya ce ƙwarai ba shi. Allah ya ce ku ba shi kuma zai biya. Ya ce ya Rasulullah, gona ta da gida na ke cikin gonar, da gonar da gidan duka na ba Allah ba shi, Allah ya bani a lahira. Da ya zo bai shiga cikin gonar ba, bakin gonar da ɗaya yana kiran matarsa yana ya Ummar da Hada, ya Ummar da Hada, a hurji, ya ke Ummar da Hada, fito daga nan, wannan gidan da gonar gaba ɗaya na ba Allah, sai mun je lahira za mu samu, ke kuma ta so mu je mu nemi gida haya. Mu je mu nemi gida haya. Abu Talha, kai, lokacin da Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Sai Allah ya ce mai
وما تنفقوا من خير فإن الله به، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
yayi. A lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, ba za ku samu nagarta ku cancanci shiga aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Wannan bawan Allah yana da wata katuwar gona kusa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi kansa in zai shiga masallaci yakan shiga wani ya ɗebi ruwan gonar mai daɗi ya sha sannan ya wuce. Yana jin wannan ayar da ya ce ya Rasulullah, inna Allah anzala alayka lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa inna ahabba ma ilayya bayraha. Ya manzo Allah, Allah ya saukar maka da aya ba za mu samu aljanna ba sai mun ciyar da abin da muke so. Ya ce dukiya ba abin da nake so kamar wannan gonar bayraha. Ya ce ya Rasulullah, na ba da fi sabilillah, ina da wannan ta wajen Allah. Annabi ya ce na kake so a saka? A taimaki talakawa, ko a taimaki marayu, ko a taimaki kaza, ko a je jihadi, ina kake so a sa? Ya ce ya Rasulullah, sa duk inda ka ya dace. Manzo Allah ya ce je ka tattaro ƴan uwanka. Aka tattaro ƴan uwansa, manzo Allah ya sa aka raba musu gonar fi sabilillah. Usman, Sayyidina Usman radiyallahu anhu ibn Affan, an yi sallah a masallaci, manzo Allah ya miƙe bayan sallar isha, ya ce musiba ta yi yawa, tun da muka zo Madina ba abin da ke wahalar da muka kamar ruwan sha mai daɗi. Duk Madina rijiya mai ruwan sha mai zaƙi wani bai hude ne ke ita. Bai hude kuma da kayan sayarwa da babu sai shi monopolistic market, kai ka san za a sha da a wannan wuri. Sai da zama gugar ruwa ɗaya na sayar da sani na dabino, kamar da sani na dabino a baka guga ɗaya ta ruwa. Manzo Allah sa shi cewa zai saya mana wannan rijiyar ya sa gugarsa tare da sauran gugar talakawa, ni kuma na lamunce masa yin kiyama ta Allah zan kama hannunsa ya kai shi aljanna. Annabi da kansa zai ta kai ya sa buɗe aljanna sa shi. Garanti da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san me faru? Sai ya Usman shi aka sallallahu alaihi wasallam magana. Yanzu kuma kai ya jira sai ya sake wani ya gashi. Cikin dare ya je buga bai buɗe. Bai buɗe ya buɗewa da ya ji abun ya yi wa ba da arziki mana da ya fito. Ya ce me kake buga mun gida? Ya ce kasuwanci ya kawo. Ya ce eh to magana da mace ne haka kasuwa ce. To ya? Ya ce rijiyar ka da nake so ka sayar mu. Ya ce ka bata kanka lokaci, ba ta sayarwa wuce. Ba wuce ce ba ta sayarwa kai ga kundila. Sai na so kace ba ta sayarwa wuce ce. Ya ce to za ka ce na ce na siya dirhami kaza, sai ya ko bai huɗu su kulle su wuce haka shi. Ya ce me sai ba ta sayarwa wuce. Ya ce me za ka ce dan na ƙara kaza? Ba ta sayarwa wuce, na ƙara kaza. Ba ta sayarwa wuce, na ƙara kaza.
Ya ce na yarda. Ya ce je ka kawo kuɗi. To ya za a yi rabi? Ya ce gobe rijiya ta kace ka yi abin da ka ga dama, jibi ta wace yi abin da ka ga dama, za ta haka za a rinka yin kwana ɗaya. Sai na Usman ya ce ya yarda. Bai hude kwana na dariya yau sai na Usman wayo sa kare. Kun san me faru? Washe gari sai na Usman ya ce to a ba da shela. Jama'ar gari, yau rijiya ta sai na Usman ne. Kowa ya je da ruwa kyauta, amma ko gobe ba tashi bace, ta bai huɗu ce, sai an saya. Da Allah gari za ka ɗebi ruwa ne, kada za ka ɗebi ruwa da gobe. A hannun jibi da za ta da cita da masoro da kirma da ta zargar zai gari. Washe gari bai huɗu ya zo zauna tun da safe har ya tafi ruwa ya zo sai ruwa. Washe gari sai ya so ya ƙara ba da shi, jama'a ya ma ya kawo ce ruwa kyauta, amma gobe ta bai huɗu ce. Bai huɗu sai da masa ta zagayo har sau uku bai sai guga ɗaya ba. Ya zo ya samu sai da shi, da Allah ka taimake ka ɗan sai sauran mana. Sai da su ya abin da buƙata ya ya ce. Ya wanda sai da su masa zai samu wani abu ya bashi. Da Allah ya yi musulmai baƙin ciki ko bai yi musulmai baƙin ciki ba? Wannan ita ake cewa dukiya. Dukiyar da za ta yi wa musulunci baƙin ciki, dukiyar da za ta sa farin ciki a zukatan al'umma musulmai. Idan Allah ya baka irin wannan dukiya, ka gode wa Allah, Allah ya baka hukumin aljanna, sai da muka gode ka shiga ba. Shi yasa sai Allah ya ɗauki sarki ce wal munfiqina, sai ce ne
والمستغفرين بالأسحار.
Sai ya ce wal mustaghfirina bil ashar, da waɗanda suke yin istighfar suna neman gafarar Allah da asuba. In Allah kai gobe za ku ji yadda ake neman gafarar Allah ko sarki da falalar istighfar. Zan yi amfani da wannan dama na gaishe shugaban kitabu suna Sheikh Shu'aibu. Akwai wani bayani da muhimmanci da ya kamata ya zo ya mana akan maganar Sunna TV ɗin nan da maganar gidan marayu ɗin nan. Mu ji menene damuwoyin da ke ciki. Kowa duk abin da Allah ya ba shi damar da zai ba da gudunmawa cikin ba da gudunmawa. Idan giwa ta da gudu ta samu bishiya ta karya, ta yi ƙoƙari. Allah sarki zomo bai da ƙarfin da zai karya bishiya. To shi ya zai sai ya samu wata tafasa ko wani mazamfari sai ya ture. Shi ma ya fafata ko bai fafata ba? Ya fafata, shi ma ya yi wa ƙoƙari. Wa qala ya bayan kira da ka burki walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Kowa ya zauna inda yake, kowa ya zauna inda yake,
ولآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi a sama?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu
ختامه مسك.
Wa fi dhalika.
وفي ذلك فليتنافس
المتنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A Sheikh Kabiru Hamidu Gwani, Allah saka da alheri. Sannan muka ce malam shi ne jakadan sunna kamar da sani ba da ɓata lokaci ba. Shugaban ƙungiya Sheikh Shaibu Muhammad zai taso ya yi bayani kuma ya gaya mutane inda za a wa'azi gobe. Saboda haka a natsu. Shugaba zai taso ya ce wuri bayani kuma ya je inda za a wa'azi gobe. Shugaba, bismillah. Sannan mutum wannan wa'azi kai tsaye yanzu, Idris Wato, ko kowa za ka ta.